Alhaji Ilyasu Yahaya Mai Katako.
Na'am, kana ɗaya daga cikin 'ya'yan ita wannan ƙungiya.
Ina ɗaya daga cikin wannan ƙungiya. A matsayina na wannan ƙungiya, ni memban wannan ƙungiya ne.
Na'am, kai kana cikin wannan mukami?
A bana da mukami.
Wace kana cikin memba kenan?
Lalle ina cikin memba insha Allah.
Na'am, ita wannan ƙungiya kafa ta kawowa yanzu, ko wayanne irin nasarori aka samu?
A gaskiya an samu nasarori da dama. Don kusan duk wanda a cikin wannan ƙungiya yana da wani ɓangare na kasuwanci wanda yaka ta'ammali da shi, kuma akwai yara wayanda wannan ƙungiya ta koyawa ma aiki wayanda ba sa da aikin yi. A ƙarƙashin wannan jagoranci na Ciyaman Alhaji Musa Bala, a cikin wannan jagoranci nashi akwai matasa wayanda aka koya ma aiki aka yaye su a cikin wannan ƙungiya.
Sunana Zayyanu Ibrahim.
Na'am.
Teacher.
Na'am.
Chairman na Jari Bola na matasa na gaba ɗaya fata.
Na'am.
To a matsayina na chairman, shi abokina mun zanna mai magana da shi, nace mai ina da sha'awa ta in shigo ga wagga tahiya da aka yi. Sannan ina da yaro sama ga bakwai wanda ni yanzu haka ma su ni ban ma dukiyata ta nan Jari Bola su ka kula min da ita saboda yadda. Sannan ina da yara bebeji, na yaye yaro shidda, guda uku suna bebeji suna cin gashin kansu, guda biyu suna Sokoto, guda na nan Gusau, amma ma ya ban ma harkar ma da nika dai ya canza, amma a ƙarƙashina dai ya samu jari har ya je ci gaba da wannan hulɗa.
Sunana Abubakar Bello, amma an fi sani na da Abu Kadawo Communication.
A ƙarƙashin ita a wannan kasuwanci naku, mun ji ko kuma mun ji muna kallon kamar kun samar da wata ƙungiya wadda kun kai nazarin samarwa domin tafiya a matsayin bai ɗaya. Shin ya abun yake?
Eh, alhamdulillahi, wannan gaskiya ne. Muna da ƙungiya wadda ke da suna Haɗaɗɗiyar Ƙungiyar Matasan 'Yan Kasuwa na garin Gusau da kewaye.
Na'am.
Muna da shugabanni daga cikinta kamar ciyaman, tirejara, sakatare da sauransu. A matsayina na PRO na wannan ƙungiya, muna da shirye-shirye da tsare-tsare waɗanda muka tahiya da wannan ƙungiya, kuma insha Allah muna samun nasara.
Na'am. Kenan ke ne ainihin PRO na ita wannan ƙungiya?
Insha Allah, ni ne PRO na wannan ƙungiya tamu mai albarka.
Kasancewar PRO yana cikin ginshiƙai wayanda sai da su ƙungiya take kafuwa, kuma PRO dukkanin wani sirri na ƙungiya cike da bai ya sani. Shin wanne bayani za ka wa masu kallo dangane da ita wannan ƙungiya taku?
To alhamdulillahi, wannan ƙungiya tamu mai albarka mai suna Haɗaɗɗiyar Ƙungiyar Matasan 'Yan Kasuwa na garin Gusau da kewaye. Shi dukan tafiya ana farawa daga ƙarami ne har ya zamanto cewa an zama babba. To alhamdulillahi, ƙungiyar mu ta fara daga ƙarama cikin iyawa Allah tun muna mutum uku har ya kai mutum huɗu, har ya kai mutum biyar, har ya kai ƙungiyar mu ta girma har ta fara yaye wasu daga cikin matasanta, daga cikin members ɗinta.
Na'am. Waɗanne nasarori aka samu ƙirƙirar ƙungiyar kawowa yanzu?
Alhamdulillahi, wannan ƙungiya tamu tsawon shekara 5 da muka kafa ta cikin iyawa Allah mun samu nasarori da dama. Dan daga cikin mahi akasarin masu riƙe da mukamanta 'yan kasuwa ne, kuma sannan suna aiki na kasuwanci, kuma sannan suna koyar da sana'o'i na hannu, sannan suna koyar da sana'o'i na kasuwanci. Kamar misali, akwai masu ɗinkin tela daga cikinmu, akwai masu walda, akwai masu sayar da gwanjo, akwai masu sayar da blouse, akwai masu sayar da provision, akwai masu harkar communication. Daga cikinsu mahi akasari gaskiya an samu nasarori na wa'yansu sun lura da cewa akwai matasa wayanda a zaune suna zaune zaune gari kawai ban su da aikin komi. Daga cikin ƙungiyar mu mun yi ƙoƙarin ziyartar irin wayannan matasa, mun ɗauko su mun koya mana sana'o'i. Alhamdulillah, an samu nasara, sun iya sana'o'in nan, su ma yanzu haka sun koyar da wasu kuma sun yaye.
Na'am. A Musamman ka san sai da ruwan ciki akan jawo na rijiya. Shin a ina ne wannan ƙungiya ta take samun kuɗaɗen shiga?
To, alhamdulillah, ko da muke ita tahiya gaba ɗaya ba ta tahiya hannu guda, sai an ce Bahaushe ya ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. To alhamdulillah, kuɗaɗen da ƙungiyar mu da ka samu, saboda Allah ba mu azama wani members na cewa sai ya ba da kaza, ko kuma ba mu zuwa wurin wani babba mu ce mu muna neman ya tallafa mu ƙungiyar mu da wani abu wanda za ta ci gaba. Alhamdulillah, dukkan abin da ƙungiyar mu ke yi tana yi cikin aljihun shugabannin ƙungiya.
A wani kira za ka yi ga gwamnati da kuma ɗaiɗaikun jama'a masu hannu da shuni domin ganin cewa sun taho ko dai a haɗa kai ko kuma sun ba da wani tallafi domin tafiyar da nasarar ita wannan ƙungiya ta?
To alhamdulillahi, muna kira gwamnatin jiha da sauran shugabanni na jiha su tallafa ma wannan ƙungiya ta mai albarka, kasancewa ta zamanto cewa haɗaɗɗiya. Idan aka ce haɗaɗɗiya, abu ne wanda aka haɗa na Gusau da kewaye, kuma muna fatan insha Allah zai zama na jiha gaba ɗaya. Kuma kiran mu ga manyan-manyan 'yan kasuwa, manyan-manyan 'yan kasuwa da ita gwamnati ta tallafa ma wannan ƙungiya domin ya zamanto cewa ta tallafa ma wannan ƙungiya kamar yadda muka tallafa ma wasu na ƙasa, domin a samu ci gaban al'umma, a rage zaman banza. Mai akasari idan kaga zaman banza, shi zai haddasa shaye-shaye da 'yan ɗauke-ɗauke da sauran wayannan abubuwa da ke faruwa cikin jihar mu ta Zamfara. Idan ya zamanto cewa an samu rashin zaman banza, ana ci gaba da kasuwanci, to insha Allah wayannan al'amura ba za su samu ba, kuma ba za ka ji an ce an sace wancan ba, ko an doke wancan, ko ka ji an kama wanda laifi. In dai ya zamanto cewa mutum ya dogara da kai ne yana kasuwanci, to babu abin da zai sa ko waɗa ya tsaya kallo, balle ya tsaya ya waɗanda shi.
Kasancewarka PRO na ita wannan ƙungiya, kawowa yanzu mutum nawa ka yayi ƙarƙashin ka?
To alhamdulillahi, kamar yadda masu gani da saurare suke ji na kuma suke gani na, ni ɗan kasuwa ne, kuma mukami na cikin wannan ƙungiya mai suna haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan 'yan kasuwa na garin Gusau da kewaye, PRO ne mukami na cikin wannan ƙungiya. Alhamdulillah, kamar yadda masu gani da saurare suke ji na, ni ɗan kasuwa ne, ina sayar da kayayyaki daban-daban, sannan na iya hulɗa ta kasuwanci kala daban-daban. Misali, kama daga sai da gilasoya, kamar yadda masu gani da saurare suke gani, kama daga singileti, masu gani da saurare suke gani, kamar da jesi jesi, kayan ƙwallo, kayan dai matasa. A matsayina na matashin ɗan kasuwa, to mai akasari kayan da matasa ke amfani da su, su nake saidawa. Kuma sannan matasan alƙalla ƙarƙashi na na yaye matashin da zai kai ƙwara 16, waɗanda yanzu haka suna zaune wurare daban-daban cikin garin Gusau, suna cin gajiyar kansu ko suna cin gashin kansu. Su ma akwai wasu ƙarƙashin su. Kuma yanzu haka ƙarƙashi na akwai sama da mutum 11 waɗanda suna koyon kasuwanci wurina, kama daga mai ba da kaza ko wani zo ka gani ya aka sai da kaza. Shine wannan ko da ma shi aikin ƙungiyar mu ta koya ma kasuwanci, sannan in ka iya kasuwanci, sannan kuma ta yaye ka. Aƙalla a taƙaice na yaye mutum 16, akwai mutum 11 ƙarƙashi na yanzu haka, waɗanda ƙarƙashin jagorancin mai girma ciyaman na wannan ƙungiya, Alhaji Musa Bala, yana ba da tashi gudunmawa sosai wurin idan aka yaye mutum ya kasuwanci a tallafa mai da jari, abin da zai ɗan hora da shi ya je wani in an yaye shi yana cewa to yana da kaza, in an tashi kasuwa ana bani kaza, to kazan da aka bani ina ɗan aje kaza, to nawa ka tara? Na tara kaza. Mai girma ciyaman zai amfani da wannan dama da wannan tallafi da aka wannan yaro, ya ƙara mai da nashi, ya ce to ka je ka yi naka kasuwanci domin ka dogaro kanka.
Sunana Abubakar Bashiru, ni ne treasurer na wannan ƙungiya na ƙungiyar matasan 'yan kasuwa na garin Gusau da kewaye. Ina yi maku godiya sosai tare da haɗin kan chairman Alhaji Musa Bala.
Na'am. Kasancewar ka wani babba kuma mai riƙe da wata babbar kujera cikin wannan ƙungiya, shin menene tsare-tsaren da kuka yi domin ganin cewa kun samar da ababe na misali ga irin ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ba su da ƙarfi?
To alhamdulillahi, muna da tsare-tsare kamar waɗanda suka danganci tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa, kama ga zuwa ga masu yawo, masu baro, ƙananan 'yan kasuwa da sauransu. Akwai tsare-tsare da muke yi a koda yaushe. Akwai tsare-tsare da muke yi har ko da yaushe dangane da ƙananan 'yan kasuwa domin mu ga sun bunƙasa, su ma sun ci gaba, sun kai irin matsayin da mu ma muka kai.
Sunana Alhaji Sama'ila Mai Labule.
Alhaji Sama'ila, kana ɗaya daga cikin ainihin masu gudanarwa na ita wannan ƙungiya. Ko wani muƙami kake riƙe da shi?
Ina da muƙami na vice secretary.
Vice secretary. Na'am.
Wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda kuka dubi yiwuwan nazarin aiwatarwa, assasawa da kuma gudanar da ayyukanta. Kamar da me da me ne kuke gudanarwa a cikin tafiyar da ita wannan ƙungiya?
Alhamdulillah. To ita dai wannan ƙungiya mai albarka muna gudanar da abubuwa da dama na alkhairi dangance da sha'anin yau da kullum, dangance da sha'anin kasuwanci da kuma yadda al'amuran yau da kullum suke tafiya.
Na san wannan ƙungiya, kamar yadda wasu da dama suka bayyana, kuna ba da tallafi dangane da ƙananan 'yan kasuwa waɗanda jarinsu bai kai ba. Shin ta ya kuke samun nasarar haka?
To alhamdulillah, ita wannan ƙungiya mai albarka mun yi ta ne a ƙarƙashin mai gidanmu da kuma mataimakin shi na musamman da kuma sakatare da kuma ni kaina. Idan aka ce ƙungiya, to abu ne wance za a zo a haɗa ta haɗaka wadda kuma mutane suna ji sun gani bisa ga wani dalili na musamman, to shi zai ba da dama a assasa wannan ƙungiya.
Kamar wani misali, wanne kira za ka yi ga ainihin ita gwamnati da kuma mutane, wato musamman masu hannu da shuni, na ganin cewa sun shigo cikin ku domin tallafa muku, domin ganin kuma kun tallafa wa mutane daidai kamar irin yadda kuke buƙata?
To alhamdulillah, kira da zan yi ga gwamnati kira ne na musamman, duk da yake mun san cewa gwamnati tana iya wayanta, tana iya bakin ƙoƙarinta. Amma abin da muke so wa gwamnati ba komi ba ne har ila wa yau da ƙara dubawa halin da al'umma suke ciki dangance da yanayin da muke ciki na yanzu, dangance da rashin harkar yi. Za ka ga cewa mutane da dama, ko in ce mutum za ka ga ya gama makaranta tun daga firamare, sakandare, amma sai ya kasance babu harkar yi kuma babu sana'a. To shi ne muke kira gwamnati da ta duba yiwuwar hakan ga domin mutane suna cikin wani yanayi. To alhamdulillah, mun san gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, amma ta ƙara shigowa domin mi ta ƙara taimakawa dangance da yanayin da ake ciki na yanzu.
Kasancewar kowace nasara ta tafiyar da ita ƙungiya ko kuma wani abu makamancin hakan, ana cin karo da ƙalubale. Shin ko kun fuskanci wani ƙalubale dangane da membobinku kan haɗin kai wajen tafiyar da ita wannan ƙungiya?
To alhamdulillah, wato duk abin da aka ce za a haɗa mutum wanda ya wuce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har ya kai 10, to dole sai ka haɗu da ƙalubale da dama. Saboda idan aka ce ƙungiya, to harka ce ta haɗaka, wadda kuma wasu daga ciki ɗaiɗaiku za su ba da ƙarfin gwiwa dangance da yadda za a haɗa ƙungiyar. To alhamdulillah, ita wannan ƙungiya mun yi ƙoƙarin haɗa ta ne domin taimaka ma al'umma da nakasassu da waɗanda ba su da ƙarfi.
Na'am. Wane kira za ka yi ga ainihin matasa, kasancewar sai ka ga matasa sun kammala karatu, wasu sun tsaya dogaro dole sai gwamnati ta zo domin ta tallafa musu? Wane jan hankali za ka yi ga irin waɗannan matasa domin su san su zo su shigo cikin kasuwanci kuma su san muhimmancin sana'a?
To alhamdulillah, shi dai kasuwanci abu ne mai kyau, musamman ma ko ita kanta gwamnati tana dogaro ga kasuwanci. Saboda mi duk harkar da babu kasuwanci cikinta za ka ga cewa tana ɗaya daga cikin abun da ke koma baya. To alhamdulillahi, kiran da za mu yi ga matasa, musamman waɗanda suka gama karatu ba su samu harkar yi ba, da su yi ƙoƙari su tashi su nemi na kansu, domin yanzu zaman banza bai da wani amfani. Musamman ma yanzu irin zamanin da muke ciki, idan ka duba halin da muke ciki yanzu na rashin tsaro, duk yana ɗaya daga cikin rashin harkar yi. To idan matashi ya tashi ya nemi harkar yi ne, to in Allah ya yarda muna sa rai cewa duk wannan abubuwan da ke faruwa, in Allah ya yarda za su zanto tarihi. Mafi yawanci za ka ga cewa rashin tashi ne ka biɗa duk shi ka haifar muna da waɗannan matsaloli da muke fama da su a halin yanzu.
Oh, yeah. I like again, yeah. Oh, I drop again, oh, yeah.
Dr. Dollar Entertainment.
Guys, I'ma ride with you, vibe with you, strive with you, love with you. Guys, I'ma grind with you, vibe with you, laugh with you. When you cry, then I cry with you. Honorable, Honorable,